Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata 'yan nasiha ce da Allah na zo zan mana, musamman 'yan matattaki haka da mata waɗanda suke fakewa da larurar da Allah ya sokan musu, wadda ya ba su dama su sha azumi, suke ƙin yin azumin watan Ramadan. Ku sani Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya faɗa, ya ce na umarce ku ku yi azumi kamar yadda na umarci waɗanda suka kasance a gabaninku. Ya ce wasu ranaku ne ɗan ƙididdigaggu. A cikin kwana 360 da kake yi na shekara, Allah subhanahu wata'ala ya ce da Allah ka bar mun guda 30. 30 ɗin nan ko 29 shine ka yi azumi. Azumin nan idan ka yi fa, ladan Allah yake cewa as-sawmu li wa ana ajzibi. Azumi na wani kuma ni ne zan saka. Shi yasa sai yake cewa akwai wani lada ko kuma wani abu da na tanadar wa wanda ya azumi, wanda ni kaɗai na san me zan bashi. Kowace ibada idan ka yi, Allah yana cewa zan yi ma kaza, zan yi ma kaza, zan, amma azumi sai ce nawa ne, ni kuma zan saka da shi. Allah shi ya san saka yadda zai mana da wannan azumi saboda girman ibada. Amma babban abin da yake bani takaici yake kuma bata min rai, sai ka ga mutum ko yarinya katuwa da ita sai ta ƙi yin azumi, sai ta fakaice da cewa wai tana jini. Jinin nan lillahi wa rasuli wata guda ake yi ana jini. Babu wadda take yin jini wata guda in dai ba jinin larura ba. Kuma ko jinin larura in ya wuce tsarin da malaman fiqh suka ce ana yin jini, aka ce ki yi wanka, ya zama jinin istihara, ya zama jinin cuta, a nemi magani. Ko kuma ka ga mutum azumi ya zo ya ce maka yana ulsa, bai azumi ba wannan shekarar. Wani azumin ya zo ya ce yana ulsa, bai azumi ba. To shikenan kai ba za ka nemi maganin wannan ulsa ba, addiman da'iman za ka zauna da cuta. Ashe da cutar tana hana ka yin wasu al'amuran naka yau da kullum, haka za ka zauna da ita, ba za ka nemi magani ba kenan. Amma da yake cuta hana ka ibadar Allah take, sai ka hakura wai kai mai ulsa ne, ba za ka yi ba, ba za ka nemi magani ba. Bayan Allah ya ce lukulli da'in, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai ya ce lukulli da'in dawa'in, dukkanin wata cuta tana da maganin ta. Ka nemi magani mana, ka nemi magani mana, ko ki nemi magani mana. A zahirin gaskiya mu ji tsoron Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan mun yi azumin nan ma fa ba abin da zai ƙari Allah subhanahu wata'ala da shi, domin cewa daga Ramadan zuwa Ramadan kafara ce na zunuban da muke. In dai zunubin da kake yi Allah kai wa laifi, Allah ya ce idan kai azumin Ramadan zuwa wani Ramadan ɗin Allah ya yafe ma. Ballantana ga baye baye nan a cikin su Lailatul Qadar take, a cikin awoyi daban-daban da Allah subhanahu wataala yake amsar du'a'i. Kana ta fama a rayuwa, kana da matsaloli sun ki amsuwa, to ka duba azumin ka ba yi kake yadda ya kamata ba. Wannan shi da ɗan nasiha da za mu yi, Ubangiji Allah ya amfane mu da abin da muka ɗan faɗa, wanda muka yi kuskure, mu ba malamai ba ne dama, karambani ne. Amma dai gaskiya 'yan matan nan musamman su ya kamata ku gyara, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Dan kin je kin dafa taliyar ki wallahi da mai da yajin ki kin ci, kina jin daɗi a nan, wallahi kina kallo ranar alkiyama ana cin taliya irin ta gidan aljanna babu ke a ciki. Me ya fi takaici irin wannan? Kuma rayuwar nan dududu nawa ce, ba mamaki shekarun ki 20 ko 30 kin ci rabi fa kenan, kin ci rabi. To ki zaɓi abin da zai zama tabbas mana. Kullum muna faɗe, ka zaɓi lahira, ita ce tabbas.